Yayin da ake ci gaba da samar da hanyoyin nishaɗantar da masu kallo, kamfanin Blue Sound Multimedia ya haska tallan wasan kwaikwayon da ya samar mai suna Lulu da Andalu. Sabon shirin wanda ya tara ƙwararrun jarumai maza da mata, da ma sabbin jarumai da ma'aikata masu fasaha domin ganin an ƙirƙiri sabbin abubuwa masu ƙayatarwa a cikinsa. Wanda ya shirya shirin, TY Shaba, ya bayyana cewar sun shirya shirin ne bayan bibiyar tarihi tare da nuna wa jama'a yadda mutane ke alaƙa da aljanu tun a baya.
A takaitace, wannan fim fim ne dan asali dan gargajiya. Mun kalli wato tarihin Afirka ne wanda shine asalinmu, kuma mun kalli wato wani abu ta'ammalin mutum da aljani a wuri guda ɗaya. Sannan mun kalli abubuwa wanda ya zama na asali ne na tarihin Malam Bahaushe, kamar bokanci, sana'ar goro, zamantakewa, mu'amala da sauran waɗannan abubuwan.
Yayin da aka shirya taron nuna tallan shirin wanda aka gayyaci manyan 'yan jarida da ƙwararru a ɓangaren, wasu daga cikin waɗanda suka kalla sun bayyana shirin a matsayin wani mataki da zai sauya alƙiblar masana'antar shirya fina-finan Hausa.
Sunana Director Hassan Giggs. Na fara samun wanda suke abin da nake, because da ni kaɗai nake yi, to yanzu an samu matasan da suke towa su ma suna irin wannan fannin. Sannan kuma wani abu ne ya fara zuwa a baya da na tafi flashback shine lokacin da aka ban wani fim da na yi, ban taɓa irinsa ba a lokacin, shi ma adventure ne, Baya Jidda.
A gaskiya na yi farin ciki kasancewa ta ɗaya daga cikin wanda aka gayyata domin kallon wannan mashahurin tallan a shirin fim mai dogon zango, wato Lulu da Andalu.
Sunana Fauziya Sani. A wannan trailer, abin da ya bani sha'awa, akwai abubuwa da yawa wanda a baya babu su, maybe yanzu an samu changes da yawa.
Sunana Kamal S. Alkali, mai ba da umarni kuma mai rubuta labari a masana'antar Kannywood. Fim ɗin zai samu karbuwa. Dalilin da yasa na faɗa haka shine an zo da wani abu na almara. Ita kuma ƙasar Hausa tana dogaro da abin almara.
Ɗaya daga cikin shugabanni na MOPPAN reshen jihar Kano. A wannan tallan ya yi kyau sosai kuma ya kawo ma'ana, ya canja daga irin tsarin fina-finan da muke yi a wannan lokacin.
Wasu daga cikin waɗanda suka taka rawa a cikinsa sun bayyana wa masu kallo rawar da suka taka a cikin shirin.
Sunan shine Abdallah Amdaz. Gaskiya lokacin da aka bani script ne, abu na farko ma da yasa na yi fim din labarin ne. Dan idan da labarin ba irin wannan ba ne, ni ba zan mai fim din ba.
Sunana Libabatu Sani Fagge. Ni dai na fito a matar Ogani a cikin wannan fim na Lulu da Andalu.
Waye Oga?
TY Shaba. Gaskiya wannan fim din, kamar yadda mutane suke cewa ana zuzuta shi, ana zuzuta shi, ba wai zuzuta shin ake ba. Ya cancanci duk wani magana da ake yi akan wannan fim. Saboda babu abin da zan iya faɗa yanzu akan wannan fim sai kun bibiya kun kalla.
Sabon shirin Lulu da Andalu ya samu aikin bayar da umarni daga Kamulu Ɗan Hausa, wanda ya ce wannan aiki ya ƙunshi sabbin hanyoyi na zamani wanda za su ƙayatar da masu kallo a cikin sa.
Shi visual na fim ɗin gaba ɗaya mun yi ƙoƙari wajen samar da abubuwa sababbi wanda babu su, domin kayan aikin ma da muka yi amfani da su mun shigo da abubuwa waɗanda ba a fiye amfani da su ba saboda tsananin tsadar su da waye. To duba da yadda muka samu haɗin kan producer ya yadda cewa zai iya samar da waɗannan abubuwan, mun kawo waɗannan kayan aiki kuma muka yi amfani da su wajen tabbatar da cewa mun samar da wani abu na gani wanda ido bai saba gani ba.
Jarumai da masu bayar da umarni har ma da masu shirya fina-finan Hausa da Turanci ne suka halarci ɗakin nuna fina-finan na Platinum a ranar Juma'a domin kallon tallan shirin. Abubakar Murtala Ibrahim, Matashiya TV.